Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa tare. A yau na zo muku da ci gaban wannan aiki da muke yi na cire namba a cikin wani namba. Idan mai bibiya na yana bibiyan mu, ya san sanin mun yi na tens da kuma na tens. Yau kuma na zo muku da na 100 da na tens. Ya za a yi ka cire tens a cikin 100? Idan wannan bidiyon shine bidiyon ka na fari, yana da kyau ka taimaka ka danna mana subscribing, ka yi liking, ka yi sharing, saboda yaran da ke gida su ma su ƙaru da ilimin da ke gudana a nan. Kamar yadda nake bayani, shine abu na farko da ya kamata mu fara yi menene? Indicating, ko? Idan mai bibiya na na bibiya na, indicating of the numbers, saboda kowa ya san gidan da yake, yana da matukar amfani. Idan za mu indicating number, za mu fara da na fari, wanda ke cewa an ce muna da 828, ana son mu cire 16 a cikinsa. Ya za a yi shi? Sai mu ce nan, tunda ya wuce tens, yanzu ya kai 100, dole dole sai ɗarin ya shigo. Kenan takwas ɗinmu yana akan 100. An fahimci wannan? Biyunmu yana akan tens. Muna tare? Takwas ɗinmu yana akan units. Mun gama da wannan layi. Sai mu dawo ɗayan ɓangaren, sai mu ce ɗayanmu yana akan me? Tens, saboda shi bai kai guda uku ba, balantana ya zama 100. Kun tuna da wannan? Yawwa, tens. Na ƙarshen wanda yake shida, shi kuma yana under me? Units. Units. Kenan yanzu idan za mu rubutu da muka saba, ya zai kasance? Dole sai an samu ƙari: 100, tens and units. Me yasa 100 ɗin ya shigo? Saboda a cikin ɗayan lambar mu da aka bayar ya kai 100. Tunda ya kai 100, to dole dole indication ɗin inda lambobin za su zauna, gidajen za su zauna, kowa ya zauna a gidan shi, sai 100 ɗin ya shigo ciki. Ina fatan muna tare. Kowa a ɗauke shi a sa shi a inda yake. Takwas na da H, wanda yake cewa mai 100, sai ya zauna a gidan 100 ɗin shi. An gane wannan? Biyu na a gidan tens, sai ya zauna a gidan tens ɗin shi. Takwas na ƙarshe yana a gidan units, sai ya zauna a takwas ɗin shi. Idan an fahimci wannan, sai a ɗauko na biyu. Shi na biyun da ya fara da menene? Tens. Tunda tens ya fara, ga tens ɗinmu nan, ga gidan tens nan. Don haka a wanga gidan zai sauka, a nan zai shiga. Ɗayanmu zai shigo nan ne. Muna tare? Shidanmu yana gidan units, zai zo a gidan units. Sai a ja mana layi, sai a yi indicating operation da za mu ɗauka. Ana tare? Da me muke farawa? Units. Tunda da unit muke farawa, takwas a cire shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. A cire shida a cikinsu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Mun rage da ne guda biyu, sai mu sa biyu a nan. An gane wannan? Idan an gane, muna da biyu a nan. Biyu a cire ɗaya, ɗaya, biyu, a cire ɗayan. Nawa zai rage mana? Ɗaya. Sai mu sa ɗayan mu a nan. Nan babu komai dama. Duk abin da babu komai, ka ɗauki wani abu ka kai shi can, ba abin da za ka gani in ba wannan abin da ka kai ba. Shine takwas, takwas ɗin kuma za mu gani, sai mu ja layi. Shi kenan, an gama maths. Idan wannan shine bidiyon ka na fari, yana da kyau ka taimaka ka danna mana subscribing, ka yi like, kuma ka yi sharing, ba don komai ba sai yaran mu na gida su ƙara da wannan. In akwai inda kake da wani tambaya, yana da kyau ka shiga comment section, ka yi min magana ta comment section, zan ansa insha Allah a bisa karatun da muke yi. Na gode.